Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Duk Inda Ta Faɗi. Na 'yar uwa marubuciya Asma Baffa wanda ni Mama Hanif nake karanto muku. Kar dai a manta a danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Idrisa faɗa ya kaure tsakanin shi da Liman akan lefe da kuɗin auren Ramlat da ya kashe aka fasa aure. Ya ce a biya shi kayan shi, amma Idrisa ya ce soyayya ta cinye komai. Babu yanda ba a yi ba amma ya hana Liman. Liman sai Allah ya isa ya yi. Jibrila ne ya koma gidan Idrisa shi kaɗai ya ce dole a biya shi kuɗinsa. Idrisa ya ce ko ubanka ne ya zo ba za a biya ba, soyayya ta cinye. Nan Jibrila ya matso ɗan ƙaramin turancin shi yana ta wa Idrisa. Idrisa ya tallafe ƙeyar Jibrila ya ce na haifi ubanka, ƙarfi ya cinye. Da ƙyar aka ƙwaci Jibrila a hannun Idrisa ya bar gidan. Hafsatu kuwa hali bata canja ba. Mutane da dama sun ba ta shawarar cewar kuɗin da ta samu wajen Ramlat ta fara sana'a da su. Ai kuwa ta ce wallahi ba zan yi ba. Ban ci a cikina ba haka kawai in hau wata sana'a, gara in ci a cikina ya bi jikina. Dan ba zan ɗauka na yi sana'a na ciyar masa da yara ba. Idan ya kawo na zauna, idan bai kawo ba ina da kuɗin mota na bar garin, kuma in dai na tafi ba zan dawo ba. Mutanen gari kowanne ya ce to Hafsatu ta fi Idrisa laifi. Gaba ɗaya aka tattara aka yi watsi da su. Idrisa kuwa wata sabuwa in ji 'yan caca, cewa ya zai siyar da gidan na ƙauye zai tattara ya koma cikin Kano ya kama hayar gidan da za su zauna a birni. Ko da ya shawarci Hafsatu har da ihun murna za su koma birni. Hafsatu ta ce ai gwara mu koma birni, me za a yi da ƙauye? Danginka bala'i sun dame ni, yayarka masifa, ƙanwarka bala'i. Nan suka fara shirin tafiya birni. Babu kama hannun yaro. Tun da su Ramlat suke bacci ko asuba ba san ta yi ba, kuma Sardauna baya fashin zuwa masallaci. Amma yau shiru kake ji. Tun mami tana jiran su fito a yi break har ta gaji ta ci nata tare da komawa ɗakinta ta kwanta. Har ƙarfe 10 babu labarin Sardauna bare Ramlat. Mami ta ce ikon Allah, munafukan banza, Allah dai ya sa sun yi sallar asuba. 11 Ramlat ta farka daga bacci tana jikin Sardauna ya yi mata rumfa. A hankali ta miƙe tare da duba agogo. A guje ta faɗa toilet tana salati. Alwala ta yi tare da fara sallah da al'azkar, sannan ta koma toilet ta yi wanka da brush da sauransu. Tana fitowa ta ga Sardauna ba shi da niyyar tashi ma. Ƙafarsa ta ɗan taɓa tare da shafa mishi ruwan sanyin da ke hannunta. A hankali ya buɗe ido tare da cewa an yi kiran sallah ne? Ta ce wata sallar? Ai sai ta azahar kuma yanzu fa 12. Mamaki ya kama shi ba shiri ya miƙe tare da faɗawa toilet. Shi ma sallah ya fara yi sannan ya shiga wanka. Kafin ya fito Ramlat ta gama abin da za ta yi ta yi wajen mami. Sallama ɗauke a bakinta ta shiga ɗakin mami tare da gaishe ta. Mami bata ce komai ba ta ce abincinku yana dining ku je ku ci. To mami, Ramlat ta amsa tare da miƙewa sumsum ta nufi dining. Mami murmushi kawai ta yi. Sardauna ma yana gama shiri ya fito cikin ƙananan kayansa masu matuƙar kyau blue and white. Shi ma mami ya gaisar sannan ya wuce dining. Ramlat tana cin abincinta shi ma ya zauna ya fara cin nasa. Bai ko kula ta ba, ita abin Sardauna mamaki yake bata. Yanzu za su yi hira wasa da dariya gobe sai ka ga kamar bai san ka ba. Yana gama ya miƙe tare da furta ƙarfe 4 ki shirya za mu fita. Bai jira ta amsa ba ya yi wa mami sallama tare da hawa motarsa ya bar gidan. Wanki ya kai motarsa aka wanke ta har ciki ko'ina, sannan ya je mall ɗinsa ya ɗan yi abubuwa ya wuce wasu store ɗin ya yi shopping sannan ya dawo gida. Bayan sun yi sallar la'asar ya miƙa Ramlat abu a kwali babba. Tana buɗewa ta ga haɗaɗɗiyar doguwar riga ce black mai adon sky blue ta sha kyau sosai. Rigar har da mayafinta da jakarta da takalminta. Ramlat sai murna take yi tare da nuna wa mami. Mami ma ta ji daɗi. Sardauna ya ce je ki shirya ki fito na gani. Bayan ta yi wanka mai ta shafa da turare ta sa kayanta. Fauda ta shafa tare da zizara kwalli a idonta. Sai maroon ɗin jan baki da ta shafa.
Shikenan kwalliyar, kuma kwalliyar ta yi kyau sosai da sosai. Mayafin ta ɗaura a kanta kawai ta fito. Kallonta Muhammad yake sosai yadda ta yi matuƙar kyau. Zo mu je ki gani. Room ɗinsa suka shiga tare. Mayafin ya zame mata sannan ya ja ta jikin madubinsa. Ya ƙara taje mata gashinta. Ya sa mata sababbin ribbon guda uku masu kyau. Baƙi da blue. Sai ta yi kamar a cuci. Ya fa mata gyalen ya kalar na 'yan gayu na mata masu aji. Agogon mata mai kyau fari ya ɗaura mata sabo, ya sa mata zoben azurfa da ɗan kunnen azurfa masu tsananin kyau. Sai ta ƙara haskawa. Shi ma shadda ya sa sky blue haɗaɗɗiya. Takalminsa black mai kyau da agogo Gucci. Sai ƙamshi yake yi. Ta ce saura turare ya Muhammad. No, zai miki yawa, kin ga kuma matar aure ce, ba kyau. Wanda kika saka ɗazu ya isa. Miji kaɗai ake sawa turare ba sauran mutane ba. Ƙara kallon kanta ta yi a madubi ta saki murmushi. Ta ce ka ga kamar na fara kyau ɗin fa. Lalle tausar nan tana yi sosai. Sardauna ya ce ai ba ƙarya, tana yi yadda ya kamata. Mami suka yi wa sallama suka shiga motarsu mai ƙamshi da tsafta suka bar gidan. Sardauna ƙuruciya, Ramlat ma ƙuruciya, babu mai tashin wani. Kowanne yana ji da ɗanyen kai. Ramlat nata har da rashin wayo haɗi da dolanci. Yanzu sai mutum ya mata wayo kuma ta kasa fahimtar wayo ne. Ramlat sarkin dolanci ta ce la ya ashe anko muka yi, lalle na yarda mami ta ce kai ƙarshe ne wajen gayu. Sardauna ya kalle ta yana driving tare da cewa ai kwanan nan zan ƙara wayar da ke, ki dinga kallon ball, muna game, kuma dole ki kalli news ki san me ake ciki a duniya. Wane team za ki zaɓa a 'yan ball? Barcelona, Real Madrid, Arsenal ko Chelsea? Da sauri Ramlat ta ce ai duk ina jin labarinsu amma na fi son Arsenal. Ni kuwa ai sai Barcelona cewar Sardauna. Ke wace ƙasa kike son zuwa a duniya? Dariya Ramlat ta ce ai Morocco ko Algeria. Tsaki ya ja ya ce ka ji 'yar ƙauye ko? Me za a yi da zuwa African country? Ai yarinya ki je London ko Russia yankin Europe shine za ki san duniya. Ramlat ta ce to Makka fa? Ai wannan ibada za a je a yi, amma ni yanzu ko an biya mun ba za ni ba, gwara a kai ni Germany. Nan gaba zan je cewar Muhammad. Volume ɗin kiɗa ya ƙaro na Wizkid. Ramla har da ɗaga hannu sama za ta yi rawa a zaune. Sardauna ya ce za ki koyi rawa? Ta ce anya zan iya kuwa? Za ki iya mana, koya ake yi, zan dinga kunna miki kiɗa masu daɗi sai ki riƙa koyar rawa. Kuma kiɗa wanda ake yayi. Yanzu so nake ki dage ki iya, idan mun je wedding party na abokai mu dinga yin rawa. Mu riƙa ba da step ɗaya ko biyu, ko ya kika ce? Ramlat ta ce ai fa dai sai mun burge mun ba su show. Kuma idan kika iya sosai zama zan riƙa yi a kan kujera ko kan gado kina yi min rawa. Ina kalla ina jin daɗi. Ramlat ta ƙyalƙyale da dariyar murna tare da cewa zan yi sauri na iya kuwa ko don na riƙa yi maka kana gani. Gaskiya za mu ji daɗin mu. Bakin wani shagon ɗinki ya yi fakin ya fito, ita ma ta fito. Boot ya buɗe tare da fitowa da ledoji manya guda huɗu. Gaisawa suka yi da telan ya ce Sardaunan duniya wannan wankan fa, ga wata baby ina ka samo ta? Kuna fa kama sosai, ko ƙanwarka ce? Sardauna fa an girma ya ce hmm. Yana yanga ya ce wife ɗina ce fa. Tela ya ce au wacce za ka aura ce? Lallai Sardauna wuyanka ya yi kauri. Ina za ka yi wani aure yanzu ko don ka ga ka yi tsayin ƙafa da gemu? Muhammad ya ce ba ka da hankali. Zik to an riga ma an ɗora kana nan kana shirmanka. Ka tambaye ta ka ji ko kana gani na da mata ne. Ko friends ka san ba na kulawa. Mamaki ya kama Zik saboda ya san Sardauna baya ƙarya. Duk abin da ya faɗa haka yake. Kuma shi ba wani mata yake kulawa ba. Wai don Allah Muhammad da gaske kake yi? Sardauna ya ce I'm serious, ba sai na rantse maka ba. Ka sani ba sai na rantse maka ba, ka san ni. ‘Yar uwata ce fa aka yi min aure da ita. Ka san ko laifi nake aikatawa ba na tsoron ko idon wani ya sa na fasa, Allah kaɗai nake tsoro.
Ban je da niyyar aure ba kuma Allah ya sa aka ɗaura mana aure. Ya ce shegen kaya irin wannan zuƙeƙiya gaskiya ka yi dace. Amma fa kuma kuna kama sosai. Na ce maka ummanta ƙanwar dad ɗina ce, blood sister ɗita ce. Allah ya sanya alkhairi, amma ba gayyata? Ai ba a yi bikin ba sai wani watan. Akwai dinner da za a shirya. Yanzu ɗinki na kawo kai mun. Nata ne please. Na wanka sosai za ka yi mata. Ka dai sani wallahi idan bai yi ba sai ka biya. Tsaya na auna ta, ba na abin awon. Tab ya miƙa masa ya ce mu je ciki na gwada ki da kaina. Sardauna ya fara auna hannayenta, wuyanta zuwa hips ɗinta. Sai da ya bi ko'ina ya auna abarsa. Yana yi yana rubuta a littafi sannan ya miƙa wa Zak. Lace ne da shadda atamfa materials kala biyar. Duk ya bayar a ɗinka tare da biyan kuɗi suka tafi abinsu. Ba su zarce ko'ina ba sai gidan su Naufal. Ramlat ta sha kallon haɗuwar gidan saboda baban Naufal mai kuɗi ne na gaske. Maman Naufal suka samu a falo cike da karramawa ta karɓe suka gaisa. Mama ta ce Sardauna ka yi wa abokinka wayo ka riga shi aure. Aure ba gayyata ba komai sai dai mu ji zance a sama. Dariya ya yi mama ni kaina haka ya zo mun. Ban san za a yi shi da wuri haka ba. Ina mamin naka kwana biyu ban je mun gaisa ba. Tana nan lafiya bata san za mu zo ba ma. Kawai mun ce mata mun fita ne. Allah sarki, idan kun koma a gaishe ta za ta ji cewar Ramlat da ke ta faman murmushi. Kayan ci da sha aka cika musu a gabansu. Ramlat sai haɗiye yawu take yi tana yi wa Muhammad sigina da ido wai ta ci. Murmushi kawai yayi ya san kwaɗayin Ramlat komai sai ta ci. Raɗa masa ta yi a kunne ya Sardaunan mami na ci. I mana, da yawa za mu ci ko kaɗan? Mu rage wani mu yi kara ko? Dariya maman Naufal suka ji ta yi ta ce a'a amarya ke ma ai ‘yata ce babu wani kara da baƙunta. Ki ci da yawa duk abin da kike so ki ci. Shi ma Muhammad ɗin har kicin yake shiga a gidan nan kamar gidansu yake. Ƙyale ta mama kwaɗayi gare ta ba ta ji. Mama ta ce a'a ‘yata ci abin da kike so kin ji, ai nan gidanku ne. Ai kuwa Ramlat ta fara ci duk abin da ta ji daɗi to sai ta ci da yawa. Mama kuwa daɗi ta ji Ramlat ba ta da baƙunta. Suna zaune Sardauna sai labarin duniya yake wa mama wanda baya wuce na wanka, kuɗi, bal da sauran labaran duniya. Sai ga Naufal ya dawo shi ma. Tafawa suka yi Naufal sai dariya yake yi yana kallon Ramlat da Sardauna. Ya ce mama kin ga kamar su ɗaya wallahi. Ai sai ka ce mun kamar ku ɗaya ma da amaryar taku mutumina, cewar Naufal. Ramlat ta ce ina yini suka gaisa tana cin abinta a nitse. Gaskiya an yi maka gata Allah yana son ka Sardauna. Wannan ai hurul ini ce ta duniya. Dariya mama dai ta ce o wannan yara ba ku da dama. Mama kullum nan yake damun mu da zancen aure gashi na riga shi a baki yake ta faɗa ni kuma aikatawa na yi. Mama ta ce ka huta Sardauna hakan yana da kyau. Da ana yin haka ai da an rage lalacewa a ƙasar nan. Ɗakin Naufal suka tafi mama ta ja Ramlat zuwa ɗakinta. Sosai ta yi mata nasiha tare da koya mata yadda za ta tafiyar da Sardauna saboda da ƙuruciya gaba ɗaya a kansu. Wasu magungunan tsimi ta haɗa wa Ramlat da na infection leda guda kowanne an rubuta yadda ake amfani da shi a jikin robar. Sardauna yana can suna ta tsara wedding party shi da Naufal har sai da suka yi sallar isha'i sannan ya ce Ramlat ta fito su tafi gida. Har mota Naufal da mama suka raka su. Take away irin na jiya ya tsaya yi musu sannan suka ƙarasa gida. Kayansu suka kwasa har da wanda mama ta bawa Ramlat. Sardauna ya ce meye mama ta baki? Ramlat ba wayo sai ta ce wai tsimi ne na gyaran jiki na mata haka ta ce min. Sardauna ya ce oh na gane na infection za ki fara sha sai kin gama da su sai ki fara shan sauran. Haka na ga ana yi. Antin Naufal Maryam da ke aure a Sokoto ita ce idan ta zo take siyarwa sai ta faɗa mana yadda ake yi. A nan mu ma muka sani. Ramlat ta ce wai kai komai ka iya? I mana koya nake yi, ki nuna wa mami idan sun haɗu sai ta yi mata godiya. Mami tana falo ta ce har kun dawo? I mami kin ga ɗinki. Ya ce i mami kin ga ɗinki muka kai.
Sardaunanki ne ya siya min kaya da yawan gaske. Mun je gidan abokinsa wai Naufal, kin ga abin da mamansa ta bani. Mami murna ta yi tare da cewa an gode, sai ki yi amfani da su. Mami, kin ga wannan ledar ready made ne kala-kala da takalma, jakankuna da mayafai, duk ya Muhammad ɗinki ne ya siya min. Baki gansu ba, designers, har da kayan bacci da inas waya. Da yawa kuma fa ya siya, akwatunan lefe ne guda takwas in faɗa miki. Ina gani ya kai wa mamin Naufal kuɗinsa amma ya ce wai kar ta faɗa min. Ni kuwa na ji abin da ya ce. Gaskiya mami zan koma 'yar gayu kwanan nan. Har fa waya ya siya min Samsung 'yar 50,000, tana wajensa zai haɗa min ita. Mami ta ce kin gode masa? Ai na faɗa miki dama Sardauna ɗan aljanna ne. Mami, na yarda wallahi da maganar ki. Mutunci ne da shi sai iya yin tsiya, komai nashi sai ya yi iya yi. Mami dariya ta ce Allah sa ya ji ki ya hana ki take away ɗin na yau. Ba zai hana ni ba na sani. Ke kin ji daɗin kazar kuwa mami? Mami ta ce kin ga tawa ya kawo min. Taki na wajensa. Yanzu zan ci nawa na ba babu mai aiki. Ita ma ta ci har da mai gadi da almajiri duk kin ga nasu ya ce a ba su ci su ma. Ramlat ta hangame baki, har da 'yan aikin gida? Ai da wasu ne ba za su siyo da 'yan aiki ba, sai dai su rinƙa wulaƙanta su. Mami ta ce ai Sardauna ba ruwansa, yaron kirki ne, sai gayin tsiya, cewar Ramlat. Sun daɗe suna hira ta ce ki je ki yi wanka ki sa rigar bacci cikin wanda ya siya miki, ki tafi ku kwanta sai da safe. To mami, ai dama yau da wuri zan je ba sai kin ce ba. Daɗinmu muke ci ba ki sani ba. Jiya ba ki ga ba muka dinga cin kazarmu da fura. Ta kasa ƙara cewa da cewa za ta yi ya yi mata tausa. Sai ta tuna ya ce ba a faɗa wa kowa. Miƙewa ta tare da cewa mami sai da safe. A can zan yi wanka. Ta wuce ɗakin Sardauna da kayan da ya siya mata gaba ɗaya domin ko buɗewa ba ta yi ba. Samunsa ta yi ɗaure da towel iya gwiwa yana fesa body spray. Ido ta zuba masa tana kallon tsananin kyawun sura da diri irin na Sardauna. Kasa ɗauke idonta ta yi a kansa har ya gama tare da sa kayan baccinsa masu kyau da laushi. A ranta tana ta faman yabon yadda yake da tsananin tsafta, musamman yadda yake kashe wa kansa kuɗi, duk kuwa da cewa ba mai kuɗi ba ne, amma ba za a kira shi talaka ba. Kallon ta ya da mayun idonsa masu matuƙar rikita ta. Gira ɗaya ya ɗage mata tare da furta ina da kyau ko? Sunkuyar da kanta ƙasa ta cike da kunya. Ta ce ba wani kyau, kwanan nan zan wuce ka a kyau. Ai na fi ka komai, kawai dai haske ka fi ni shi ma kaɗan. Murmushi ya cike da taƙama haɗi da isa ya zauna a saman gado cike da iya yi, domin Sardauna komai cike da gadara yake yi kamar wani sarki. Zan iya wanka a nan? Ramla ta tambaya ba tare da ta kalle shi ba. Idan kin san kina yin period to kar ki min wanka a toilet. Ki wanke min ƙazanta a toilet saboda kar na shiga na hango ɗigon wani abun ya sa ni tashin hankali. Baki buɗe ta ce sai ka ce wata ƙazama, ni ma fa ina da tsafta ehe. Je ki wankan ki zo na ga kalar irin wankan ki. Har ta wankan ta fito sanye da hijab. Muryarsa mai matuƙar ɗanɗano da daɗin saurare ta ji ya ce, sau nawa zan dinga faɗa miki ki daina sa hijab idan kin yi wanka, har da wani ɗaurin ƙirji da zani kamar tsohuwa. Me haka kike yi sai ka ce wata tsohuwa? Duk sai kin kwaso ruwan bacteria da virus a jikin hijab ɗin kin zo kin zuba min a jiki. Taɓe baki ta yi, to nufinka na fito tsirara, kana nan ɗan yaro da kai duka kalle min jiki? Wani baƙin ciki da takaici ne ya soki zuciyar Muhammad, wato shi ne ɗan yaro ma. Dan kin ga ina kula ki za ki raina ni, ko menene ai na girme ki, ko da kwana ɗaya ne balle har kusan shekara ɗaya na baki, amma za ki san kin faɗi haka. Cikin tsananin ɓacin rai yake faɗa yana ta ruwan masifa. Ta ga lalle ya ji haushinta sosai, gashi yana ƙoƙarin yi mata komai da nuna mata hanyar wayewa, gashi tana ta sa ran shi yana ɓaci. Gashi tana so ta ci take away ɗin da ya musu. Maraicewa ta a gabansa har da risina ta ce yi haƙuri, ba zan ƙara ba, ka ji yaya Muhammad ɗin mami? In dai kana son ɓacin ran Sardauna to ka ce mishi yaro.
Saboda haka ya dinga fushi da. In dai kana son ɓacin ran Sardauna to ka kira shi da yaro. Ya dinga fushi kenan. Nan ya tamke fuska ba rahama. Ko kula ta bai yi ba ya fara cin abinsa. Ya bar mata ragowar sannan ya haye gado. Yana idan kin ga dama ki kwanta saman sofa. Ba ke ba hawa gadona. Ga blanket can a wardrobe. Har ga Allah Ramlat bata ji daɗi ba. Amma haka ta gama komai nata ta tuna bata yi brush ba. Tashinsa ta yi ta ce, ya Sardaunan mami, ka bani sabon brush zan yi. Ki je room ɗinki ki ɗauko naki mana. Ba musu ta je ta yo ta dawo. Ta leƙa fuskarsa ta ga waya yake latsawa. Ta fara magana. Na maminsa. Shiru ya masa. Na mami ikon Allah. Nan ta ce dai a zuciyarta bari ta fara yi mishi kirari. Nan ta fara zazzago mishi kirari. Tana yi tana leƙa fuskarsa. Sai da ta daɗe tana yin kirarin amma bai kula ta ba. Can ta leƙo fuskarsa ta ƙara kiran sunansa. Ya ce kina sa min damuwa fa. Ƙara kwantar da murya ta tare da cewa yau ba za ka yi min tausar ba ne na ƙara kyau. Kin raina ni, yaushe zan miki? Ki zauna da muninki kawai. Don Allah na damu zan zama haɗaɗɗiya. Ni ma ka yi haƙuri, wasa nake ma. Idan kai min tausar nan wani irin wasai nake ji na kalli skin ɗina fa ta fara canjawa daga yi sau ɗaya. A ransa dariyar dolancin Ramla yake yi sosai amma tana ce masa yaro. Kwanciya ta yi a gefensa tare da cewa ya Sardauna, ya ce kin fa dame ni, da murya ƙasa-ƙasa ya yi magana. Ki kwanta ki bacci, ba na son damu. Ta ce yau to ba za a yi mini ba? Kin dame ni, ki yi bacci ko ki tafi ɗakinki. Yau ba zan yi miki tausa ba, ai ba na jin daɗin ki da har zan miki tausa. Kina gaya min magana wai yaro, yaushe zan iya miki? Allah baka haƙuri. Kafin ta rufe baki ya ce amin. To ina da tambaya ranka ya daɗe sa. Ina jin ki, Sardauna ya furta. Ramlat ta ce wai meye so dan Allah, ni ban san shi ba. Murmushi ya saki ya ce kin gani ma ban taɓa yi ba. Bare na sani, amma ai mu kafin mu san abin da ba shi da ma'ana. Amma ai mu kafin ki ga abin da ba mu san ma'anar shi ba za a daɗe. Kawai ba zan faɗa miki ba ne saboda raina ni da kika yi. To yi haƙuri na daina yanzu. Please ki yi baccinki, kina takura min. Haushinsa Ramlat ta ji ta kwashe nata ya nata kaf ta ce sai da safe. Daga yau na koma ɗakina. Alhamdulillah, na gode Allah. Allah ya miki albarka, cewar Sardauna. Ramlat ta yi zuciya haka ta koma ɗakinta ta ce ba za ta ƙara kula Sardauna ba. Ba ta fi minti 5 da tafiya ba sai ga ta ta dawo saman gadon. Cikin ƙasa da murya ta ce na mami, wannan abin da kai min jiya kamar ba tausa ba ce gaskiya, ko dai shi ne abin da ake yi a auren ana samun ciki, domin ƙawayenmu suna faɗa mana. Sardauna shiru ya mata kamar mai bacci. Jin Ramlat za ta gano wayo yake yi mata. Da ƙyar ya iya furta ƙarya ne, ba wannan ba ne. Ramlat kamar za ta yi kuka ta ce ni dai kar na samu ciki, tsoro nake ji. Yanzu ma na san ciki ya shiga tun jiya ƙila. Murmushi Muhammad ya saki. Kana ya ce yaro ne ni, ba za ki yi ciki ba. Ai ban isa haihuwa ba. Ga wasu nan a ƙauye ba su kai ka girma ba, an yi musu aure kuma sun haihu tuni. Gajiya ta da surutu har bacci ya kwashe ta a wajen saman gadon Muhammad ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. A yi saurare lafiya.